Mafi munin yanayi da bawa zai samu kansa a ciki shine a ce ya rabkana. Mafi munin yanayi da bawa zai samu kansa a ciki shine a ce bawa ya rabkana. Amma in yana faɗake, insha Allahu ba zai yi nadama a rayuwarsa ba. Ko mutuwa wannan, kar ka yadda mutuwa ta ɗauke ka kana rabkane. Ka zama a faɗake, kana sane da ita, kana shirye mata. To insha Allahu haɗuwarku za ta zo maka da alkhairi. Amma in ka rabkana da ita, waɗansu sabgogi ne kawai a gabanka sai ta zo maka a haka, to galibi a nan nadama yake shigowa. Suratu Qaf ta yi bayani game da yadda Ƙuraishawa suka ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tare da sun san shi, yana tare da su, a gabansu ya taso, sun san halayyarsa, sun san mu'amalarsa, sun san gaskiyarsa, amma suka juya baya ga barin abin da ya zo musu da shi na shari'a. Saboda Allah ya rarrashi zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya bashi misali da annabawa da manzannin da suka wuce kafinsa. Wannan kuma haka Allah yake. Duk lokacin da wani abu ya taɓa mai imani, Allah sai ya ce mishi ba kai ba ne faru. Wannan abun ya faru da wane da wane da wane da wane. Wannan zai danni zuciyarka, kai ma ka san wata jarrabawa ce da Allah ya maka. In ka ci jarrabawar, ba abin da zai biyo baya sai ɗaukaka. Sannan kuma duk zafin jarrabawar zai zo ya wuce. Suratu Qaf ta ja hankalin bayi kan kowa ya sani cewa duk abin da yake yi a rayuwa, akwai mala'ikun da Allah ya ajiye su tattare da shi, suna recording duk abin da yake. La haula wala quwwata illa billah. Kowane bawa ya sani, duk wani mutum da yake numfashi, wadda alƙalami yake rubutu a kan shi, akwai mala'ikun da Allah ya ajiye hagunsa da damansa, suna recording duk abin da yake, duk abin da yake suna ɗauka. Sannan Suratu Qaf ta ja hankali game da riƙan abokai na banza. Duk mutum in ba mutumin kirki ba ne, ya yi harkarsa, ka yi harkarka. La tusahib illa mu'minan. Annabi ya ce kar ka yi aboki sai da mumini mutumin kirki. Karka yi aboki sai da mutumin kirki. Karka yi aboki da mutumin banza. Suratu Qaf ta ja hankalin bayi kan duk wanda ya riƙe abin da ya dace na imani da ayyuka masu kyau, to zai yi farin ciki a ƙarshen rayuwarsa, sannan zai yi farin ciki wajen haɗuwansa da Allah. Wadda ya riƙe wani abu sunkuyan haka zai yi nadama. Allah ya sa mu dace. Sannan muna miƙa ta'aziyya da kuma roƙon addu'a ga dukkan musulmai ga ɗaya daga cikin manyan malamin musulunci na wannan ƙasa da kusan duniya baki ɗaya, Sheikh Sa'id Alhassan Jingir. A yi ta mishi addu'a. Duk wadda Allah ya karɓi rayuwarsa a tsakaninku, mafi tsadar abin da yake buƙata shine addu'a. Ayyukan da ya yi, Allah ya karɓa mishi. Allah ya sanya mishi cikin mizanin ayyukan alkhairin da zai amfane su ranar alkiyama. Laifuffukansa da kurakuransa Allah ya yafe mishi. Allah ya ƙara albarka ma zurriyarsa. Allah ya ƙara albarka wa zurriyarsa. Allah ya haska mai kabarinsa. Wannan ayyuka da suka yi, Allah ya sa karɓaɓɓe ne a gaba ga Allah. Allah kuma ya sa ya amfani shi ranar haɗuwansa da Allah. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta mishi. To sai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد.
Allah ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim qaf. Wannan harafi na qafun yana daga cikin alhuruful muqatta. Mun sha yin bayani kan waɗannan alhuruful muqatta ko tafsirinmu na farkon suratul Ankabut mun yi bayani game da waɗannan harufa irin su sad, irin su nun, irin alif lam mim, irin taha, irin yasin. Duka Allah na bayyanar da girma da mu'ujiza ne na alƙur'ani. A nuna maka alƙur'ani sha kundum ne, ya sha kan kowa, ya sha kan komai. Shi alƙur'ani ko baka san fassaransa ba, in an karanta maka shi ka san ba ɗan adam ne ya shirya shi ba. Idan kuma ɗan adam zai iya shirya, wato wani ya shiryo nashi aji ba zai yiwu ba. To balle ma'anoni da saƙo da alƙur'ani ke ɗauke da shi. Allah ya ce wal ƙur'anil majid. Allah ya ce ina rantsuwa da alƙur'ani mai daraja. Wannan alƙur'ani ko cikin littattafai da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, to alƙur'ani shine jagaba, shine wa muhaiminan alaihi. Ba wani arziki da Allah ya ma al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kamar arzikin alƙur'ani. A wani waje Allah ya ce inna hadhal qur'ana
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ya ce inna hadhal qur'ana, Allah ya ce lallai wannan alqur'ani yahdi lillati hiya aqwamu, ay yahdi ila tariqati allati hiya aqwam. Allah ya ce yana shiryaswa, yana nusarwa, yana ɗora bayi akan hanya mafi dacewa. In dai mutum zai riƙe alƙur'ani, to ba dama ya bi hanyar da akwai gargada a kanta. Wa yubashshiral mu'minin, sannan yana albishir wa mu'minai alladhina ya'maluna salihati, waɗanda suke aikata kyawawan ayyuka, anna lahum ajran kabira, cewa suna da babban sakamako a ranar alkiyama.